Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanyar matukan mamaki wadda ta baka dama ka amfani da wayar ka ta kirawo ka ba tare da kuɗi a cikin wannan wayar taka ba. So dama za ka wani lokacin kana tare da mutum, za ka an kirawo shi a waya, sannan zai iya ɗaga wayar. Bayan ya gama wayar, za ka iya tambayar shi wa ya kira ka, zai iya faɗa ma wane ne, zai iya faɗa ma sunan wannan babban mutumin ko kuma wani wanda baka taɓa tunanin zai kira shi ba. Sannan kuma idan ya nuna ma number waya, za ga wannan number wayar guarantee shine, sannan kuma ka je na yin waya. To irin wannan akwai hanyoyin da ake ƙirƙira kiran waya da mutum zai iya cewa mutum ne ya kira sa, sannan kuma guarantee za ga wannan kiran ya shigo, sannan zaka ji wayar ta ringing, bayan nan zaka ga ya ɗaga yayi waya ɗin, sannan kuma ba tare ma da wayar tashi akwai kuɗi ba. Shi yasa na kawo mana wannan hanya, zaka yi amfani da ita kai ma ko da a ce wani yayi a gaban ka, zaka gane wannan ƙarya ne kuma ko da gaskiya ne. Zaka iya saita a cikin wayarka duk lokacin da yake buƙata, duk ranar da yake buƙata, da zarar kake buƙata za ga wannan wayar taka ta baka number wayar da kake buƙata, ta kirawo ka. Bayan ta kira ka, zaka iya ɗaga ku yi waya. Bayan kun yi waya, amma kuma ba normal waya za ku yi da wancan ba, kawai da za a ji kuna magana kai da wayar taka. Bayan nan kuma za ka yi amfani da wannan hanyar ba tare kana tunanin akwai kuɗi a cikin wayarka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar mamaki, ya kamata a cika kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai na ajiye muku link na application da wannan description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Wannan application shine zai baka dama ka saita duk lokacin da yake buƙata wayarka ta kirawo ka. Bayan nan zaka sa number waya da yake buƙata, ko da number waya waye, da sunan wanda yake buƙata, da kuma ringtone ɗin da yake buƙata, da kuma lokacin da yake buƙata wayarka ta kirawo ka. Bayan nan zaka iya ɗaga ku yi waya, sannan ko da ce babu kuɗi a cikin wayar taka. Misali, bayan ka buɗe application ɗin kamar yadda kuke gani, a nan ƙasa za ka wata alamar plus, to sai ka taɓa alamar nan. Bayan ka taɓa, za ga ya nuno ma alamomi guda biyu. Farko, idan kana so ya kira ka a video call ne, shi na ka taɓa wannan na farkon nan. Na biyu kuma, idan normal kira kake so ka ɗaga, za ka taɓa wannan na tsakiyar nan wanda zai nuno alamar kira haka. To yanzu misali, saboda mafi yawanci mun fi amfani da kira ne normal, to kawai abin da zan baka shawara shine ka amfani da na biyun na tsakiya kenan, sai ka taɓa shi haka, wanda normal zai kirawo ka, ko in ce wayar ka ta kirawo ka. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, za ga allow a nan, sai ka taɓa allow ɗin. Bayan ka taɓa a nan, za ka rubuta sunan mutumin da yake so ya kirawo ka. Sunan mutumin ko wane ne, za ka iya rubuta Nura M Inuwa ko Umar M Sharif ko Hamisu Breaker ko kuma wani babba dai wanda aka sani, ko da a ce ya yi suna, ko da wani actor ne da yake a ƙasar waje, aka iya rubuta sunansa haka. Misali, bayan ka rubuta sunansa kamar da kuke gani, to maybe kana number sa dama can, to kawai sai ka rubuta number sa daidai. A idan kana number sa da ko da a ce wani ya ga number zai iya cewa ba shi ba ne, to idan ya ga number zai tabbata kan cewa eh, number ce. To a nan sai ka rubuta number waya wanda kake so ya kirawo. Za ka iya rubuta kowace number waya, amma kuma ke saboda kada a kama ka da cewa ba daidai ka kirawo kuma number ba daidai ba ce, za ka iya rubuta number waya tasa daidai, ko da a ce wanda kake so ka nuna akan ya kirawo ka ɗin, da zarar ya duba zai ga wannan number daidai ce. Misali, bayan ka rubuta number a nan, za ka saita lokacin da yake buƙata ya kirawo ka. Misali, za ka call me after at nan a lokacin da kake so ya kirawo ka ɗin nan. Abin da aka yi a nan shine ka saita a nan, za ka kwanan wata, sannan za ka mintuna. A nan zan bar shi a kwanan watan nan. Idan kuma kana so ka saita adadin lokacin da yake buƙata na kwanan watan, shine ka taɓa wajen kwanan watan. A nan sai ka saita kwanan watan da yake so ya kirawo ka. Da zarar kana tunanin akan cewa gobe za ka je guri kaza kuma kana so wannan wayar taka ta kirawo ka a gurin, sai ka saita a nan tun yanzu. Bayan nan, kamar da kuke gani, dan lokaci kana so ka saita daidai lokacin da yake so ya kira ka, shi ma nan sai ka taɓa, sai ka saita wannan time ɗin da yake so ya kirawo ka. Idan kuma kana so bayan sakan kaza kake so ya kira ka, a lokacin sharp sharp kake so ya kira ka, kawai sai ka zo za ka call me after, bayan sakan kaza, bayan wannan lokacin, kawai sai ka taɓa call me after 10 sakan. Bayan ka yi save ɗin wannan schedule ɗin, shine zai rinƙa kirawo ka. Za ga application yana da yawan talla saboda application ɗin free ne. Duk wani talla da ya nuno ma sai ya cancel talla. Bayan nan a nan za ka da wajen saita, idan kuma schedule ne za ka saita lokaci bayan lokaci zai rinƙa kiran ka, shi na ga call me now ɗin nan, sai ka taɓa haka. Amma a nan dan kana so Ka saita lokacin da yake buƙata, shine ka taɓa na farkon nan. Bayan ka saita kwanan watan, sai ka zo ka saita lokacin da yake so ya kira ka, misali ƙarfe 9. Bayan nan sai ka taɓa wajen minti ɗin, shi ma mintin nan sai ka saita lokacin da yake so ya kira misali. Bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, a nan zaka saita irin wayar da yake buƙata idan ya kira ka, ko wallpaper ko kuma ringtone, kuma dukkan wani abu da ake buƙata na wajen kira shine zaka saita shi a nan. Idan kana so ka saita irin wayar da yake buƙata ya kira ka, shine ka taɓa wajen alamar wayar nan. Ka taɓa, za ga ya nuno ma kalolin wayoyi, ko in ce fuskokin wayoyi kala daban da sai ka zaɓi kalar wayar da yake buƙata ya kira ka. Kuma idan ya kira ka, shine screen ɗin wayar naka zai nuna wannan alama, to sai ka taɓa gurin. Bayan ka zaɓa kamar da kuke gani, sai ka zo za ga wajen ringtone ɗin nan da za ka ringtone zai tashi, shi ma nan sai ka taɓa. In ka taɓa, sai ka zaɓi, zai nuno ma waƙoƙin da suke a cikin wayar ka. Bayan nan shi ma nan sai ka zaɓi wayar da kake so ko kuma ringtone da yake so ya kirawo ka. Nan shi ma ka taɓa OK. Bayan nan, ta yanda ka ɗaga kiran wayar a nan, shi ma nan sai ka zaɓi yanda kake so ka saita ko kuma yanda kake so ka taɓa ka ɗaga kiran wayar a nan, shi ma nan sai ka saita shi. Bayan ka saita kamar da kuke gani, idan kana so ya maimaita ma wannan kiran, repeat kenan ko kuma no repeat, shine bayan ya kira ka wani lokacin kuma kana so ya ƙara kiran ka wani lokacin, shi ma nan sai ka taɓa no repeat nan, sai ka taɓa gurin. Bayan nan sai ka zaɓi lokacin da yake so ya ƙara kiran ka bayan ka saita. Yanzu misali bayan ka gama gaba ɗaya, misali bayan ka saita gaba ɗaya, kawai sai ka taɓa schedule call ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa, za ga wannan kiran ya saita a nan ko kuma ya hau kan wannan wayar. Inda kuke gani, gashi nan Nura M Inuwa ya kira wani. Zarar ka je inda kake, kawai zaka ga wannan kiran ya shigo ma. Sannan kana taɓa, za ga wannan mintunan suna tafiya. Da mutum ya yi tunani akan cewa ba Nura ba ne ya kira ka, ya nuna akan cewa wannan Nura M Inuwa ne ya kira ni. Bayan nan sai ka taɓa wajen ɗagawa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗaga wajen, taɓa wajen ɗagawa, tuna a nan suna nuna akan cewa ina waya. Zarar ka gama, shi kenan, za ga dukkan wani abu da yake buƙata na kira, wannan waya taka ta baka dama ta da wani ya gane akan cewa wannan kiran na ƙarya ka ƙirƙira ba. Wannan hanya akwai abin mamaki a cikin ta, kamata a ce mun san da ita, in case ko da ce wani zai a gaban mu, za mu iya nuna masa kan cewa wannan kai ma ka iya, za ka iya nuna akan cewa kai ma ka iya wannan hanya. Ko da haka, kada kuma ta taɓa wani alama subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.